To alhamdulillah, malam, ina so zaka dan tabo mana tarihin wani mai mulki kuma annabin Allah wanda ya tattaro mana komai da komai a cikin wata sura, Suratul Naml, wacce za mu sha wato abin nan arama ka iya mana kaɗan kori shedan tukunna, mu ɗan taɓo waɗannan ayoyi wanda za mu ɗan tsintsince cikin Alƙur'ani, mu samu ƙaruwa a cikin wannan wato fatawa da muke buƙata za mu taɓa. Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi adada man salla alaihi min khalqika.
Amin.
Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama amartana an nusalli alaihi.
Amin.
Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama yanbaghi lana an nusalli alaihi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين، غياث المستغيثين، ويا صريخ المستصرخين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. To yan uwa musulmi, alhamdulillah, wato kamar yadda Allah ta'ala yake nuna mana tsarin mulki da adalcin mai mulki, idan muka ɗauki misali tankar annabin Allah Dauda, wanda annabi ne cikin annabawan Bani Isra'ila, wanda Allah ta'ala yake wala qad atayna Dauda minna fadla. Annabi Dauda mun bashi wato kyauta biyu, wato mulki da annabta. Annabi ne kuma mai mulki ne, alƙalai ne kuma ga adalci ga shari'a. In mun duba wannan ma Allah ke cewa mafifi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin azumi azumin annabi Dauda, mafificiyar sallah sallar annabi Dauda. Iya rayuwarsa yau in yi azumi, gobe isha ruwa, jibi in yi azumi, gata isha ruwa, har ya bar duniya haka annabi Dauda yake yi. Kuma wannan annabi yana nuna mana wato irin tadawu'in da annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a hadisai wanda ya kamata mu dawo muna yin su. Sannan annabi Dauda gashi da kiyamul laili, an ce duk dare yana raba da biyu, rabi bacci rabi sallah. Wannan ya nuna mana manzo sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce qumil laila illa qalila. Dan annabi yana nuna mana akan yadda kiyamul laili take, mu dawo yin ta koda raka'a biyu ne a kowanne dare, domin in ka tsananta tsayuwar dare zaka samu kwakwaran imani wanda kiɗa in an kunna ka tashi ka bar gun. Kuma ba inda bawa yake kai kusa ga Allah irin tsananta sujudi. Da haka mu riƙa daurewa bayan Allah muna koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda har ibar duniya kullum sai ya raka'a 11. To annabi Dauda gashi da muryar karatu, an sai in ya zauna iya karatu, wato tsuntsu inda wuce ya tsaya iji muryar annabi Dauda. To haka ake buƙatar a ga mai mulki iya azumi, iya salloli, iya karanta Alƙur'ani, iya ayyuka na alkhairi da'imun, kula da marasa lafiya, lafiyar jama'a da tsaron dukiyarsu, da kuma duk abin da isan caci ainihin zalunci, wato zai yunkura iga ya hana, kamar yadda Islama ya tanadar. Domin annabi Dauda aka ce yakan shigar da ba a zaton shi ba ne, ya riƙa bi lungu lungu, guri guri, inda ba za a gane shi ne ba, in ya je ya riƙa tambaya. Maimakon ki zauna cikin mutane ma yaji ana cewa ai wannan mai mulki kaza, mai mulki kaza, shine zai tsokano zancen mulkin, ko zai ji shin mulkinsa akwai kama karya. In ya ji ana yabo sai ya tashi bargon. Irin wannan ne wata rana iya tsakar tafiya sai ya haɗu da wani kyakkyawan saurayi, ashe mala'ika ne Jibrilu. Yake tambayarsa a bisa mulkin Dauda, kwashin ba kama karya a cikinsa? Sai ya ce a'a, Dauda babban mutum ne kuma iya da matsayi a wajen Allah, ba shi da laifi. Ce eh, yana da laifi guda ɗaya. Annabi Dauda i kurum iji menene laifinsa? Ya ce laifinsa guda ɗaya, wato ba shi da sana'a, yana ci ne daga baitul mali, dukiyar talakawa, ba shi da sana'a. Wannan idama annabi Dauda gashi mu ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaddul ulya khairun min yaddis sufla. Ashe da ma kai kake bayarwa ya face baka ake.
Allahu akbar.
Allah ya hore mana mazamanto masu bayarwa ne, ba masu jiran shi an kawo ba. To annabi Dauda kenan. Daga nan sai ya dawo gida yayi alwala'i, sujudu, ya riƙa roƙar Allah ya hore masa sana'a. Shi yasa Qur'ani cewa allamnahu sun'ata.
Na'am.
Mun hore masa wato ilimin wato kira, yakan yin silken yaki in ya tadda dutse kamar kai da ƙasa in an kwaba ta.
Na'am.
Haka Annabi Dauda yake wannan kere-kere, to shi kansa bature ne. Kaga har gobe gashi suna wannan kere-keren, Allah ya sanar da shi wannan sirri. Daga cikin irin tsarin Annabi Dauda, wata ran da wani abu yake ga kamar Allah ya zarge shi. A cikin gidansa yasa aka buɗe fili ya gina ɗaki, ya ce sunan ɗakin Baitul Buka'i, ɗakin kuka. In yi sallah yi sujudi a gun hawaye na zuba sai da tsiro ya fito. Ka ji manya malam. To haka ake buƙata da'imin mu zama masu tuna Allah. Da zarar babu Allah lamarinka lamari ya ɓaci. Yana daga cikin addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka tuqa wal afafa wal gina. Allah ya azurta mu da tsoron sa. To Annabi Dauda a wannan rayuwa tasa Allah ta'ala ya bashi ƴaƴa guda 19. To irin mulkin nasa a ramma za mu tuno wata aya can a cikin suratul Namli inda Allah ya ce wala qad atayna Dawuda minna ko wala qad atayna Dauda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ta'ala ya ce hakika Annabi Dauda da ɗansa Sulaimana mun ba su sani da annabta, inji Allah.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Da ɗa da uban wakala gidan biyu, inji masu karatu ko? Wato da Allah ya musu wannan kyauta, haka ake buƙatar mu riƙa godewa Allah. Da'iman ya ce la in shakartum la azidannakum. Yanzu wannan zuwan shari'a ya kamata mu zama su godewa Allah. Da'iman dan adam ya zama mai godiyar Allah, sai Allah ya kara mar yarwa. Dan mafi yawa abin da ke bakin mutane yanzu kuka ifi yawa. To inda zaka duba rayuwa ka duba wanda ifi ka, ba za ka godewa Allah ba. Ka riƙa duba al'umma, kai ma ka wani. Duba duk taron nan namu, dare ne yanzu, amma duk muna kallon abin da ake. In ka tuna wannan ni'ima ce babba, wani idan ya rasa. In ka duba abubuwan da muke faɗa a gurin nan, duk kunnuwan mu yana ji. Wani kunnen ne babu, domin kunne iya daga cikin babban ni'ima da Allah ta'ala iwa dan adam, ya kamata ka gode mar. Irin ni'imomin da Allah ya mana, ya ce da za mu kididdige ba za su kirgu ba, amma saboda ni'imar kunne tana da girma, sai ka ji guri da yawa Allah yana ɗauko ayar ji. In mun duba yana cewa inna khalaqanal insana min nutfatin namishajin nabtali, sai ya ce faja'alnahu sami'a. Kaga sai fara ambata ji, daga baya ya ce basira. Akwai inda yake cewa cikin suratul Isra'i inna sam'a, sannan ya ce wal basara. A wata aya yake cewa wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, nan ma sai ya ce waja'ala lakum sam'a. Sannan a cikin Tabara yake cewa qul huwal ladhi ansha'akum waja'ala lakum sam'a. To wannan iya ji da Allah ya ba mu ya kamata mu tuna ni'ima ce mu godewa Allah. Haka kafofin da ya kawo mu nan, wani gurgu ne. Haka lafiya gata, wani yanzu ba lafiya. Fitsari ikama ka ka gewaya nan yanzu sai kai fitsarin ka dawo. Wani iya can a gurin Allah ya fi ka, fitsarin ya gagara, sai an sa roba. Ka je asibiti ka ga wani ta hanci ake dura mar abinci. To ni'imomin da Allah ya mana yana son mu riƙa gode mar. Da Allah ya ba su wannan kyauta suka ce alhamdulillahi alladhi faddalna bin nubuwati wa tasakiril jinn wa shayatin. Suka ce mun gode wa Allah ta'ala da ififita mu a bisa wato bayin sa mu'minai.
ورث سليمان داود.
Allahu akbar.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
To wannan tafarki ne na Allah. In wannan yana zamanin sa aka tafi sai a kawo da shi, sai kuma wani ya zo. Yayin da Annabi Dauda iyo fati yana da 'ya'ya guda 19. A 'ya'yan wanda muka fi sani Annabi Sulaimana. Dan Allah ya ce wa Hamna li Dauda Sulaiman ni'mal abd. Mun masa baiwa da ɗan Sulaimana. Allah ya ce madalla da ɗan nan nasa. Ka ji kyautar Allah. Zalika faru la yuti man yasha'u. Nan ko mahaifi ne da kai yanzu i kalle ka ya ce wani na yi sa'ar aihuwa alama albarka, ka ji daɗi. Balle Allah ta'ala ya ce ni'mal abdu, yake gaya wa Annabi Sulaimana. Domin a tarihi ya nuna Annabi Sulaimana tun yana kankani ya zama annabi, kuma babansa Annabi Dauda a kotunsa ikan zama i shari'a, amma idan Sulaimana iya nan an wata shari'ar yakan sa baki, sai a ji Allah ta'ala ya karɓi maganar Sulaimana iya ƙarami. Domin ana a Qur'ani ya nuna mana zamanin Annabi Dauda wani mutum dare yayi sai ya saki garken tumakansa masu yawa, suka tadda wata gona lambu tanina, suka higa suka yi barna, suka yayyanke ta suka cinye. Mai gona iga barna te barna ce ba zai yafe ba, sai ya kawo kara gaban Annabi Dauda. Aka aika Annabi Dauda iga barna te barna, sai ya ce a nemo mai dabbobi izo, ya ce to kai ba haka ake kiyo ba, kuma daga yau ba za ka sake sakaci da dabbobinka ba. Ina mai gona? Ice gani. Ice dukkan kwashe dabbobin nan sun zama naka. Suka baro kotu an yi wannan shari'a. Mai gona munna ike ya ga dabbobi sun zama nasa, gona kuma in an jima za ta toho. Mai dabbobi shi kuma iya ga abin bai mar daɗi ba. Sun zo za su wuce sai ga Sayyidina Suleiman yana jin zantuttukan sai ya tsaye da su, suna gaya mar, ice ku zo mu je gaban baba. Ana zuwa i girmama babansa, ice baba wannan shari'a kayi ta, A ce da baka nan ni ne wani haka zan yi. Kaji manyan bayan Allah da ke ba rayuwa ce da su ba irin ta girman kai. Yace Sulemana, ina haɗa ka da haƙƙin annabta da haƙƙin iyaye, ka faɗi taka in ta daidai da ta Allah na ajartawan mu taka. Allahu akbar. Annabi Sulemana ya kurmi kalli mahaifinsa, yace to baba, wannan dabbobi za a karɓe su a baiwa mai gona, amma ba kyauta za a bashi ba. In an bashi su bana kiyo zai ta yi, ba shi ba gonarsa, ya ta kula da su, zai amfani da nona, zai yi amfani da gashin, wacce ta kasa zai ɗauka, zai ta kiyo shekarar bana. Shi kuma wannan mai dabbobi sai ya je ya ɗauki wannan gona, gandun wannan ta zama tasa gonar, ya shiga ciki, inda aka noma da inda ba a noma ba duk kula ijara har ta nuna. In kaka ta shi ma igirbe da karan da tuƙe da tsabar duk nasa ne. Sai ya ta haƙuri, ya zama manomin dole har Allah ta'ala ya sake zubo da ruwa. To su ba ruwan sama ba ne, kogi ne. In ya zo ya jika ƙasar gurin, in ya janye to lemar sai a shuka. To idan kogi ya zo ya jika ƙasar kuma ya janye, to ya zo i shuka, i noman farko, i noma na biyu, gona te kore te kyau, sannan sai ya zo ya gaya mana, sannan za mu tattaro dabbobi su dawo hannunsa, mai gona ije ya shiga gonarsa ta koma kamar bare yadda aka cutar da shi. Allah ta'ala ya ce wa Dauda wa Sulaimana iz yahkumani fil harsi. Annabi Dauda da ɗansa Sulaimana sun yi hukunci kan wata gona. A ƙarshen aya Allah ta yake cewa wa kunna li hukmihi shahidina. Allah ya ce wannan shari'a mun shaida ta karɓo, ko a kiyama ba za a canja. To Sulaimana shi yi wannan hukunci. Haka zamanin Annabi Dauda dai, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi a cikin Buhari, ya ce Annabi Dauda zamanin sa wasu mata guda biyu sun yi sabuwar aihuwa, wannan ɗanta namiji, wannan ma ɗanta namiji, kawa ce da kawa. Sai suka tafi jeji za su yi itace, rana tana zafi, sai kowace ta ce mu kunce ƴaƴanmu mu ajiye gindin inuwan nan. Suna aje jarirai sun yi ga daji suna waƙe-waƙen su, sai kura ta zo gindin wannan bishiya. Yayin da ta zo ta kalli yara guda biyu jariri, kowanne yana sha'aninsa, iya kallon sama, iya wasa. Da ta kan ɗaya ta dakume sai ta cinye, ta kyala ɗaya a nan. Matan nan suna can, sai ɗaya ta dan ta ɗau ɗanta ta bashi nono, tana ɗauka ta kara man nono, sai ta leka babu na ƴar uwarta, ta ga ga jini ga sawun kura, sai ta kama ihu. Waccan ta jiyo, kukan me kike? Ta ce ki zo ke, bala'i ya samu, babu ɗanki. Ta sheko da gudu ta leka, ga su jini ga sawun kura, babu ɗa. Ta ɗaga kai sai ta ga ɗa a hannun ƴar uwarta. Ta ce wannan na hannun naki ba? Ta ce nawa ne. Ta ce wallahi baki isa ba. Ana zuwa gaban wato Annabi Dauda, sai ya ce baba, wannan shari'a ka yi ta, amma sun je suna musu za su wuce, suna cewa wannan ɗanta ne, wannan ɗanta. Ni ko ina ga wannan shari'a Allah ma da kansa ya raba ta. Yace ya za a yi Sulemana? Yace i ai baba, wukan nan taka tana nan, ka aika nan ɗauko ta, wannan jaririn na tsaga shi gida biyu, kowace a bata rabi, ta sanya za ta yi da Allahu akbar. Sai ce Sulemana, je ka ɗauko wuka, saboda ya san baiwar da Allah yi wa ɗansa. Hikimar Annabi Sulemana a nan, wato ba ɗan zai yanka ba, zai ɗauko wuka mai barazana iwasa ta kotu ba wasa. Can mata guda biyu suna kallo, ya kama jariri da ne zai yanka, ya can wasu san ɗanta ne fa, ta san kanta, ta ga yankan za a yi, za ta yi kazar kazar sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Wacce ba nata ba ne za ta iya sakaci don kowa ya rasa, don uwa da ɗa sai Allah. Muna jin Alfazazi ma cikin Ishiriniya ko yana cewa minan najmi ahada bal minal gaisa akramu minal abi ahana ice bal minal ummi arhamu. Ko yanzu babarka ta fi son ka sama da babanka. Da ya ɗauko wuka kwa ya bata rai, ya tallabi kafar jariri, ya daga adda sama, qalatu sugura yarhamukallah. Manzo Allah ya ce karamar sai ta zo da gudu ta tare, ta ce Allah jikanka Sulaimana, huwa ibnaha, danta ne, a bata, Allah raya jini na haƙura. Sai ya ce to ke ce mai dan ba ita ba.
Na'am.
To wannan baiwa da Allah ya wa Annabi Sulaimana, Allah ta'ala ya ce sai ya ce wa warisa Sulaimana Dawud.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce hakika Sulaimana ya gaji mahaifinsa Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Lokacin da ya gan shi akan kujerar mulki, sai yake so ya tara mutane ya gaya musu mu'jiza da aka bayi irin tasa ta annabawa. Da ya kira taro sai ya ce ya ku mutane.
علمنا منطق الطير.
Yake kun gani Sulemana, Allah ta'ala ya sanar da ni furucin tsuntsu. Yanda zan yi zance da mutum haka zan yi zance da tsuntsu. Yanzu kaga mu ba san me tsuntsu yake faɗa ba. Kuma a mulki irin na duniya yanzu ba wanda isa isan wannan, sai dai mulki irin na Annabi Sulemana. Tsuntsu zai magana ya ce kun ji abin da tsuntsun yake nufi. Dan alhuda huda yayi kara gaban Sulemana, yake cewa kun san abin da tsuntsun nan yake cewa? Suka ce a'a. Yace yana cewa man la yarhamu la yarhamu. Kaji ashe wa'azi yake mana. Zakara yi kala gaban Suleiman yake cewa kun san me yake cewa tsuntsun can? Suka ce a'a. Yace yana cewa udhkurullaha ya gafiluna. Allah sa ba ma cikin gafalallu. To shi ya ce ulimna man duka tsere, Allah ta'ala ya sanar da ni furucin tsuntsu.
وأوتينا من كل شيء.
Yace kai ba zance da tsuntsu ba, Allah ya hore mun komai na ni'imar duniya.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Yace wannan ba wani ƙoƙari na ba ne, kyautar Allah ce bayyananniya.
وحشر لسليمان.
Allahu akbar. Wata rana sayyidina Sulaimana sai ya kira taro.
جنوده من الجن.
Ya tara aljanu.
والإنس.
Ya tara mutane.
والطير.
Da tsuntsaye.
وهم يوزعون.
Ya aka huna yasafuna, ya tara su za su yi fareti, za a yi wata tafiya. Amma wannan tafiyar ba yawon buɗar ido ba ne, ba nan gadi ba ne. Kuma aka ce wannan tafiya ya tsire ta tun kafin Allah ta'ala ya hore masa iska. Da Allah ya ce wali Sulaiman riha, Sulaiman iska muka hore masa, guduwa shaharan warawa fa shahar. Tafiyar awa ɗaya sai ta tafiyar wata guda da dan ta fi jirgin sama sauri. Dan mu daga nan Najeriya jirgi zai je Jidda yana awa 4 da yan kai. Kaga ta fi jirgi sauri kenan.
Wannan gaskiya.
A zamanin Annabi Sulaiman muna zaune a garin nan sai dai mu gan shi nan ya wuce shu ta sama da kasan girgije ya tafi Abuja. Kuma in ka daga kai ka kalle shi kai da shi ka ce kaga Sulaimana, duk irin nisan da i a sama ya ji ka. Ita iskar ta zama sailularsa. Dan wani mutum iya a noma a gonarsa sai ga Sulaimana, ya ce Allahu akbar, ya wuce akan saman iska. Ya ce da Allah zai sa wata ran ga Sulaimana sai na gaya mana magana guda uku. Ashe yana jin sa. Sai ya umarci iska ta dawo da shi gonar mutumin, ya zo yi masa sallama. Ya ce bawan Allah, ka ce duk da ga Sulaimana dan Dauda za ka gaya mana magana guda uku. Mutumin ya gwiwa ta yi sanyi, ya gaya aka yi san abin da na faɗa. Ya ce to ka gaya min kada mutuwa ta shiga tsakaninmu. To mutumin sai iniya zai gaya mar, yace ganin ka ne ka wuce akan iska, ga daular duniya, ga ka annabi, dan Allah ya bashi daula. Matan aure ma 70 ne da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi Sulaiman sojojin yaƙi sun markaɗa, ya zo itara matansa su 70, yake ce musu yau kowace cikin ku tahiriya zan zo ɗakin ta musadu. A yau kuma sai ta ciki, sai ta haifi ɗa namiji wanda zai hau doki yaƙi dan Allah. A daren nan da ya ɗaura alwala su 70 kowace sai da ya kwanta da ita. Bayan sun sadin an ce to farkon maganar ya manta bai ce insha Allah. Kwaya ɗaya ce ta samu ciki, ita ma sai ta bari ta haifi rabin mutum. Yasa Allah ta'ala yake cewa wala qad fattanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jasadan summa anab. Ita ma sai ta aiki sa ake to komai zabi mu bayi ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da muke so za mu gani ba sai abin da Allah ya so mu gan shi. Allah ya ce wala taqulanna li shay'in fa'il zalika gadan illa an yasha Allah. To Annabi Sulaiman wannan mutum sai ya ce na ganka ka wuce akan iska, ga daular duniya, jiya ni kuma a gona ta una ina aiki sai na ga daɗin da ka jiya ya wuce ba zai dawo ba. Ni ma wahalar da na hajiya ta wuce ba za ta dawo ba. Ashe da daɗi da wahala duk za su kare. Yace magana ta ta biyu sai ba shi labarin mutuwa. Magana ta uku sai ba shi labarin wato tsewa gaban Allah hisabi. Annabi Sulaiman sai fashe da kuka. Yace bawan Allah, ba dan Allah ya hana zalunci ba da sai in ce Allah ya ƙwace na ibaka, ya ƙwace mulki na ibaka, za ka yi gaskiya. Ka ji manyan bayan Allah. To yanzu wannan tafiyar ita kuma akan dabbobi za a yi ta a ƙasa. Ya baro wannan birni ya gangaro ƙasar Sham, yanzu mu kalle shi ina za shi.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Yayin da ya baro ya gangaro ƙasar Sham bai birki ba har izo wa Namli, wato wani jeji ne kwari, amma lece kwarin tururuwa. Iya ganin ka alƙariya ce tururuwa Allah ya ajiye a gun. Shi kansa Suleimana bai san da wannan alƙariya ta tururuwa ba, amma yanzu gashi ya gangaro zai shigo, ya rage mul 3 ya shigo wannan wato alƙariya ta tururuwa.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Allahu akbar.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Wata babba a cikin tururuwar, kaji ashe komai akwai babba. Yasa manzo Allah ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, ɗayan ku ya zama shugaba, in ji manzon Allah Babba ce a cikin sa sai take shela, ya ƴan uwana tururuwaye,
sallallahu alaihi wa ادخلوا مساكنكم.
Maza ku yi ƙoƙari ku dawo cikin gidajen ku ku buya.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Tace ga Sulemana nan dan Dauda da rundunarsa, kai izo i tattaka mu.
وهم لا يشعرون.
Tace amma ba da ganganci ba, zai taka mu mahallaka, shi bai san ma ya taka mu ba. Saura mu uku ta san gahe zai zo, ashe tana da baiwa. Amma ku duba tafiyar tururuwa da za ta wuce ta kanka in ba cizo ta yi ba baka sani ba, balle har ta yi sauti ka ji sautin. Mul 3 Sulemana iya jin abin da take faɗa. Yayin da ya ji zancen ta mutane sai suka ga yana mai
فتبسم ضاحكا من قولها.
Sai aka ga iya tsakiyar taro yana dariya, yana yayi dariya iya mai murmushi. Kaji annaba suna dariya, abin da ba sa yi kyakyatawa kyal kyal har ido ya riƙa hawaye, ko ka ce har kasa ciki na yana ciwo dan dariya. Wannan ba kyau, tana kashe zuciya in ji manzon Allah, ta rage imani. Eh, wannan ta shaidan ce. Min kauliha, shi ma yayi murmushi mamakin zancenta.
وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Na'am. Yace Allah ka kimsa min ilhama Ko na gode ni'imar da kai a gare ni.
وعلى والدي.
Da wacce kai wa mahaifana.
وأن أعمل صالحا ترضيه.
Allah, ko na aikata aiki wadda zaka yarda da shi.
وأدخلني.
Amin.
برحمتك في عبادك الصالحين.
Allah ya amsa mana. Kaji annaba suna tawaru, suna neman aljannar Allah, amma mu ya ce yake mutum kamar ikansa ya ce wa adkilni bi rahmatika, Allah ka higar da ni rahamar ka fi ibadika salihin, tare da auliya Allah da annabawa. Alabama aljanna yan uwa.
Amin.
To a lokacin da ya wannan addu'a kuma ya sa aka dan saurara, duk suka buye suka koma gidajensu, sai ya ka aka karaso. Ana zuwa kurin tururuwa duk sun buya, amma mai cewa a buya ita ga ta bata buya ba. Annaban Allah ya zo yake magana da ita, yake ke an gaya maki Suleiman azzalimin sarki ne, kike cewa ku buya kar in zo in hallaka ku? Tace ya Suleimana, ai nace ba da ganganci za ka yi mana ba, dan ka san ta ce wa hum la yash'uruna. Tace haƙƙi na ce ni ma in gaya musu su buya, dan ni shugaban su ce a nan da ka same ni a nan yanzu, ba dagaci ba, ba mai unguwa ba. Tace hakimi ma a karkashi na akwai hakimi 40,000.
Na'am.
Tace kowanne hakimi kabila kabila. Allahu akbar. Jama'a mu dage da ban Allah, mu kiyaye Allah. Yasa yake wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Kaji ita ma jinsi jinsi ce.
Na'am.
Allahu akbar. Ka san dan adam shi yanzu sai zaton kamar shi kadai aka yi tururuwa. Annabi Suleiman yi mamaki yake cewa to ya na ku baki kiran, ka san baka ce. Tace ai ya Suleiman, duniya a gurin mumini ba gida ne na zaman lafiya ba. In daɗi ya zo wani abu zai zo ya ɓata daɗin. Dama ya ce liyabluwakum ko ayyukum ahsanu amala. Yace to ya na ganki nan ya tudu, nan ya tudu, nan ya kankance. Tace wannan damara ce ta bin Allah.
Allahu akbar.
Ya kuka zo kuka taru a nan ba kwa kusantar mutane? Yake tambayar ta. Tace wannan ai mutane gafalallu ne, in ka kusanci gafalalle sai ka lalace. Tururuwa kuma da ai yasa da kaji Allah ya ce suratul namli, in kaji Allah ya kama sunan abu to ka ƙyale Allah. In mun ci gaba akwai sura da Allah ya ce suratul ankabuti.
Lalle fa.
Gizo gizo da kaji Allah ya ambace shi a Qur'ani, shi ma in an ka gaya ma yaya yake tasa rayuwar, wallahi mutum zai san Allah ya fi ƙarfin a sabe shi. Tururuwa ko yanzu ita babbar aya ce, yasa ba ta cikin kwarin da manzo Allah ya ce a kashe. Da yanzu al'adar mutane ka sai hoda ka zuba mata ta mutu in tana gidanka. Ita ko wannan tsarin ta, akwai wani bature a nan duniya da igona wacce wallahi babu kamar ta. Da jirgin sama iga kallon gonar da izo iya auna auna a kar, iga alƙariyar tururuwa a kar. Irin su ne kafirin da suke cewa wa ma yuhlikuna illa dahari, ba su yadda akwai Allah ba. Amma a nan yadda akwai Allah ya karɓi la ilaha illallah. Ko yanzu ka je gidan tururuwa in kaga ta fito yi mu ɗin nan, in ka gansu ƙananan nan da yawa to talakawan ke. In ka ga masu katan kai su ne sojojinsu. Sarauniyar ku tana kar, duk girman ɗaki ta yi bishi, duk girman ɗaki ta bishi, ba ta fitowa waje. Da izininta za a fito bayan ƙasa a nemi abin da za a ci da damuna.
Tururuwa.
Tururuwa da kake ganin ta. Shi kansa Annabi Suleiman wata ran ya je bakin wani kogi, sai ga tururuwa ta riko wata ƙwaya tana tsaye bakin ruwan, sai ga kwaɗo ya fito ya zo ya tsaya gabanta, sai ta gangara ta hau kan kwaɗa, sai inutso da ita cikin ruwa. Can aka jima sai ya fito tana makale a bayansa, ta gangara ta tafi, shi kuma ya faɗa ruwa.
Na'am.
Annabi Suleiman sai ya je ya sha kanta yake tambayar ta, ya ga dai kwaɗo in ya fito tudu iga tururuwa abinci igani, amma ya aka yi san ta zo kuma ya hau baya, kuma wa aka kai wannan abincin? Jama'a mu kiyaye Allah. Yasa ko yanzu aka iya gane tururuwa, in ka je gidanta ko sun kai miliyan, ɗauki ƙwaya ɗaya ka tafi da ita, kar ka kashe ta, an yi kwanaki dawo ka ajiye ta, ko su nawa ne sun san wance ta bata bata. Kana ajiye ta za a ga sun yanyame ta suna mai da ita gida, suna wance ta bata ta dawo. Kuma da ka ɗauke ta wani gidan ka tafi ka kai ta, ya katta za su yi su kashe ta.
Na'am.
Ga malamai sun san tafsirai na nan, akwai malamin da iya nan a tafsirinsa ya rubuta ya taɓa ganin yaƙin tururuwa da idansa, iga baban biyanci da irin ɗan adam yadda yake nasa yaƙin.
Na'am.
Kissa ce doguwa.
Na'am.
To Annabi Sulaiman da zancen su ya tsoho da tururuwa, Allah sarkin kyauta. Suna nan suna nan, an ce lokacin kuma sai buƙata ta zo wacce za a yi wato ibada, za a ci abinci. To idan har haka ita so Annabi Sulaiman in ya zango to yakan binkita wani tsuntsu alhuda huda, shine wanda Allah ya bashi ya samar wannan ilimi na kimiyya a ƙwayar idansa, wanda har yanzu bature sai dai ya sa gilas. Shi ko tsuntsun da idansa in ya duba ƙasar guri ce in an tona nan akwai ruwa, to ga aljanu sun gaji kida cin zamanin Annabi Dauda, sai su janye ƙasar gun fadama ta tashi.
Na'am.
Sai a yi abinci ga tukwane nan kar jawabi ko kudurin rasiya. To yanzu buƙatar ruwa ake wanda za a yi ibada. Allah ta'ala yake cewa wata faqada.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدى هدى أم كان من الغائبين.
Ana buƙatar ruwa, Annabi Suleiman sai wata faqada ɗaya, kaji Qur'ani.
Makaranta sun ce shi kaɗai ne wannan ko?
Na'am.
Wato wata fakkada sai i bincike cikin tsuntsaye.
Faqala mali.
Yayin da ya bincike ya doka babu wannan tsuntsu alhuda huda, sai yake cewa mali la ara.
La ara alhuda huda am kana min al-ghaibin.
Mamaki ya kama, ya ce yaya ban ga alhuda huda ba, shin koko ya faku ne? Aka ce a baya nan. Ita ya je ba aikensa ne ba, ita ba yadda ta bai ce ga inda za shi ba. Jin haka sai Annabi Suleiman ya niya zai tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, zai huɗu hukunci mai ƙarfi. Ka san mai mulki.
Na'am.
Wato nan gaba ba tsuntsu ba ko aljan ko mutum in ya tashi ba izininsa akwai hukunci.
La'u'adhibannahu azaban shadida.
Yace to duk inda zai kewaya zai zo, in ya zo ka zan sa amar azaba mai tsanani.
Aw la'azbahannahu.
Ko in sa a yanka shi ko a fike shi a yanke shi a daure shi a rana.
Aw la'atiyani bi sultanin mubin.
Yace ko ku izo da hujja bayyananniya wacce zan mar adalci.
Famakuta ghayra ba'id.
Zamanin kalilin sai ga tsuntsun. Shi kuma da ya bar gun ahe ya gangara har ƙasar Yaman.
Na'am.
Ya bar Sulemana a Sham. Ya je can iga wata katanga iga lambu a can ya tsinci wani tsuntsu alhuda huda irinsa. Suka yi ta hira. Sun gama zance ya ce zan koma fada Sulemana sai ina nan za a samu ruwan da za a yi sallah abota ta wa Allah. Yace ai mu nan rana ce Allah su. Yace akwai mutane, ya ce a nan ga alƙariya nan kaza kaza, a yayi ya tadda shi kamar ya samu kwasta akan iyakar ƙasa.
Na'am.
Sai bihi iga iya masa iso iga alƙariya a can a wannan ƙasa ta Yamal a birnin Sabai.
Na'am.
Ya gaggano mulki mai ban mamaki, yana gudu zai zo iga Annabi Suleiman ya san sarauta akwai sanjin labari, ya zaga ko ina ga mutanenta. Saboda haka a lokacin ba da jima ba Suleiman fama kusa gaira ba'i da fama kasa sai ga tsuntsu ya dawo ba da jima ba ya saki fakafakansa da ainihin wato fiffikensa yana kwanto zuwa gaban Suleimana.
Na'am.
Da ya zo ya ga Suleimana a cikin wannan hali sai ya neme shi ya masa ahuwa. Yana neman ahuwa sai mar ahuwa ya ce ina ka je to ban ganka ba.
Faqala ahadatu bima lam tuhit bi.
To haka ake buƙata mai mulki zan mai adalci. Wal kazimin al gaiza wal afina anan nas. In an maka laifi karka ce sai ka ɗau mataki.
Na'am.
Ubangida ne da yaransa ka riƙa musu adalci. Yana zuwa da yi masa abuwa sai ya ce ina ka je ban ganka ba, tsuntsu sai ya ce a haɗu bi malam tuhidbi. Na kewaya nan na gano abin da kai baka gan shi ba, na tsinkaye abin da kai baka tsinkayo ba.
Waji'tuka min saba'in.
Yace yanzu na zo maka daga birnin Saba'i.
Binaba'in yaqin.
Da labari wanda babu ƙarya a ciki.
Inni wajadtu imra'atan.
Yace ya Sulaiman.
Tamlikuhum wa utiyat min kulli shay.
Yace da na je wannan birni na tadda wata mace tamlikuhum. Tana mulki kamar yadda kake mana mulki, wa utina min kulli shay'in. Yanda Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in. Komai an baka, ita ma wa utiyat min kulli shay'in, komai Allah ta'ala ya bata.
Walaha arshun azim.
Yace daɗe kan haka tana da wani gado mai girma wanda na gan shi a fadarta. Tsawonsa zira'i 80, faɗinsa 40, tudu a sama zira'i 30, iya da manyan kofi guda bakwai, an masa zubi da dinare, an masa ado da wane ne. I bashi labari ce kai a kayanka babu irin wannan gada.
Na'am.
Kaga kuma sarauta ba ta son haka a ce can akwai nan babu. Eh, to da ke annabawa ba wannan a gaban su, wannan bai damu Sulemana ba tukun. Yana dai sauraron sa, shi kuma da iga sarauta tana son jin labari har sai ga ya ba da labari bai sami shiga ba, sai ya juya kan addini.
Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
Yace amma ba irin ka bace ya annaban Allah. Annaban Allah mai umarni a balla ita na same ta wa qaumuha da mutananta suna sujjada ga rana wani Allah ba Allah ba, in ta fito su gaida ita haka in za ta faɗi.
Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum.
Yace shaytan ne ya ƙawata musu wannan mummunan aiki.
Fasaddahum an sabili.
Ya karkatar da su hanyar gaskiya.
Wa hum la yahtadun.
Sai ga shi ba su hiri ba.
Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrij al-khaba'a fi samawati wal ardi.
Yace yanzu ba sa bauta ta ubangijin da ke zubo ruwa daga sama tsirrai su fito ba? Babbar magana. Jama'a wa ke ruwa a sama da tsiro ya fito? Allahu akbar. To mu bautata wa Allah. Dan shaida ruwa komai ke rayuwa. Ya ce wata Allah min alma'i kulli shay'in hayy. Wallahu khalaqa kulli dabbatin min ma'in. Kuma da ruwan aka yi mu. Cikin halittun da da ruwa yake cewa fa minhum man yamshi ala badani. Ga masu jan ciki nan muna kallo, kadangare ne, maciji ne, guza ne, wa minhum man yamshi ala rijlaini. Ga irin mu ko masu kafofi biyu kamar kaji. Wa minhum man yamshi ala arba, ga bahaimu masu dabbobi. Yace to ba a bauta ta ubangijin da ke zubo ruwa a sama tsiro ya fito ba?
Wa ya'lamu ma yakufuna wa ma yu'linun.
Yace shi ya san abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane.
Allahu la ilaha illa huwa rabbul arsh.
Yace wa ya kamata abi la ilaha illa huwa. In har baka san mai ruwa a sama tsiro ya fito ba, wanda ya ɓoye wani abu ya bayyana wani, ya ce to Allahu kenan. In baka san Allah ba sai da igaya ma ya ce la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
Shine ubangijin al'arshi mai girma.
Allahu akbar.
Jama'a, girma na waye?
Allah ne.
Dan ya ce walha arshin azin, da tana da gado mai girma, yanzu ya kore gadanta ya ka al'arshin Ubangiji. Faɗin haka Annabi Sulaimana sai ya saurare shi.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Yace to sanan zuru, zan duba an ga shin gaskiya ka faɗa ko kana cikin masu ƙarya dan a yadda da kai ne. Nuna mana inda ruwa yake. Ya nuna buƙatar ruwa, aka gama biyan buƙata, sai ya shiga ofis Sulaimana ya rubuta wasiƙa ibashi.
اذهب بكتابي.
Yace ga takarda, ka tafi da ita.
هذا فألقه إليهم.
Kar ka tsaya ko ina, sai ka je gidan sarauta inda labarin nan ka je ka zo ka ban labari, to ka jefa musu wannan aike nawa.
ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Sannan sai ka ainihin wato jefa musu wannan aike, sai ka zauna kuma ka makale ka ga ma za yarji'una, da wani irin labari za ka dawo min da shi. An ce tsakaninsa tafiyar wata 2 ce, amma da ya tashi ya tafi iya gudu iya gudu, bai birki ba sai da ya je gidan sarauta, gamin abis. Ya ofis, sarauniya na zaune, ta ina ya shigo, ta ina ya shigo, aiki da irin na ma'aikata, eh, wanda kowa akan aikinsa sai a ƙyale shi. Duk irin tsaron da ke sarautar ba wanda ya gani, sai ya jefa saƙon Annabi Sulaimana.
Duba taron nan.
Yana jefa na Annabi Sulaimana.
قالت
Ko taron na aka ce ka shigo, kar wanda ya ganka sai ka zo kaman raɗa, ai da wahala ko da balle wannan. Yayin da sako ya fada wato wannan guri, me ya faru?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Yayin da ta firgita faduwar abu, sai gashi wato ainihin ta tashi tana ɗaukar wato na littafi, sai ta kama kiran jama'a ta, yayi malak, ya ku jama'a ta manyan ƙasa, ta ce kuna ina?
Hankali wannan fitila. Da harkar ku.
Yanzu nan an jefan cikakken littafi mai girma. Suna mamaki su ga mai ifara hari aka kawo, sai ta ɗaga ta nuna musu wannan littafi. Duba sai ga rubutu a jiki.
إنه من سليمان.
Sai suka ga an rubuto innahu min Sulaiman, wannan littafi ba daga kowa yake ba, daga wani bawan Allah yake, Sulaimana.
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa innahu bismillah. Abin da yasa Annabi Sulaimana bai rubuta bismillahir rahmanir rahim ya aika ba, labari ya zo masa bata san Allah ba, tana bautawa rana. Saboda haka sai ya fara da nasa sunan, innahu min Sulaimana. In ma bakar magana za ta ko wuta ya kare kan nasa sunan, ya kiyaye na Allah. Haka ake buƙata duk inda muke, mu kiyaye mutuncinmu da addininmu, abin da ya gagare yanzu. Sannan sai ya rubuta wa innahu bismillah. Duk kafirin duniya ko ya san Allah, dan Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce da zai tantabai kafirin duniya, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kace wai wa isa ne da kasa, sa ce Allah ne. To kun san Allah ne, me yasa kuke bautata gumaka? Suka ce a da kaga mun shiga coci, waƙa, yanka, tafi, sujada, mun rinsa ido, ma na abuduhum illa liqaribuna ila Allah zulfa. Wai sun riƙe su ne tsani. Kaga ƙoƙariya suke tunda sun ce wajadana aba ana. To Annabi Sulaiman sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama a duniya, mai jin kai mu'mine a lahira. Duk da cewa malamai sun ce wasikar tasa mai tsawo ce. Ya rubuto min Abdullahi Sulaiman bin Dauda ila Barkisa malikatu Sabai, salamun ala man ittaba al-huda, fala ta'alu alayya.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ya rubuto musu ba gaurama ba taurin kai, ku zo mun kuna musulmi, kuna masu mika wuya gare ni, ku zo ku musulunta, ku je ku yi mulkin. Ya juyin mulki ne amma na addini. To da ke su kafiri ba san addini yake ba ko bai fahimce shi ba, abu ne mai girma gurin su.
Sa wasiƙa.
Allahu akbar. Ka gani? To ganin haka cewa ya tura musu juyin mulkin nan babban abu ne, sai aka yi taro a ƙasar, an ce ta tara mutum 300 'yan shawara.
قالت يا أيها الملأ.
Ta ce to ya ku jama'a ta.
أفتوني في أمري.
To kowa sai in nutsu, ga 'yan majalisa, ga abin nan, ku ba da shawara akan wannan takarda.
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ta ce ni ce shugaba, amma ba na zartar da hukunci sai 'yan majalisa kun taru an ga shawarar ku me ya dace. Wata shawara za ku kawo?
قالوا نحن أولو قوة.
Ta ce habaran ki daɗe, muna ba abuta ƙarfi.
وأولو بأس شديد.
Da tsananin iya faɗa, ga kayan faɗa muna da shi.
والأمر إليك.
A in ma da shawara tana gare ki.
فانظري ماذا تأمرين.
Ki shawarta da me kika umarce mu. Wannan mai takarda in kika ce mu kamo shi yau za mu dauro shi. In kin ce mu zauna ƙasar mu akwai tsaro. To wannan sun faɗi wannan, ita ko mace ce za ta yi magana, ina mai cewa mata ba su da hankali. Wata matar ta wani namiji, wani namijin ya wata mata. Lokacin da suka yi haka mai tace?
قالت إن الملوك.
Ce kun ga irin waɗannan shugabanni masu irin wannan mulkin wanda mulkin sa akwai addini.
إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Allahu akbar.
وكذلك يفعلون.
Ta ce.
Ce to kun ga irin waɗannan masu mulki, da zai shigo wannan alƙarya ta mu, in ya zo sai ya rushe garin.
Na'am.
Dan zai zo da niyyar yaƙi, zai kashe ku, zai ribace mu, wa kazalika yaf'aluna. Allah sarkin kyauta. Wallahi haka Suleiman zai aikata.
Na'am.
Ai yayi yaƙe yaƙe. Yaƙe yaƙen iya gaba tukunna.
Na'am.
Sai tafiya ta sai daren kun yayi. Tace yanzu dabara ɗaya za a yi.
Wa inni mursilatun ilayhi.
Tace zan yi aike zuwa gare shi.
Bi hadiyatin.
Zan aika masa dukiya mai rufe ido.
Fanaziratun bima yarji'ul mursalun.
In na aike ku sai ku je ku girmama shi, ku ce ya za a yi mai rigima iya mai mulki ina mai mulki.
Na'am.
Ka ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Kamar yadda ake gaya mana a Najeriya. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Wannan kaga mutum ya zo musulmi ne an bambanta ko a ce ɗan Nijar ne. Ba bambanci ko ɗan Kamaru. Kafiri Allah yake yanzu a fana ja'al musulmi ne kalmujrimi.
Subhanallah.
Malakum kaifa tahkumuna. Eh? Allah ya ba mu haɗin kai. Ta ce yanzu in kun ga ya karɓa mai mulki ne ɗan uwana, ku zo mu me mata inda bai zato ba. In ya ce baya son wannan abu shay'un min Allah, ku zo in ji me zai ga mar. Shine an ce ta zaɓi mutum 500,000 maza 500 mata. Ta ba su dinare dunkuli dunkuli, ta masa ado, ta ce to a kawo masa. Sannan tsuntsu sai zo ya kwashe ya gaya wa Suleimana cewa za a zo a gwada ka da dukiya. Annabi Suleimana bai ji daɗi ba. Ice me zan yi da dukiya? Ita tattara aljanu. Ice ku shiga ƙarƙashin kogin Ƙorno ku ɓamɓaro min domin dukiyar Allah. Ku zo yanzu nan ku mun kwalta farsa ita. Uku uku sau tara. Mil 27 kenan. Kwaltar dinare za a yi masa. Ku kuma shaidanu ku mun katanga mai iban ido, ku ɗaɗɗaure dabbobi wanda ba su a tudu. In sun hawo su ga gun ya zama kamar gidansu suna kallo kenan. Ka san aljanu a fadar Suleiman fa ga sanan suna aiki gabansa. Masu ƙira, masu noma, min mahariba wata masila, duk aikin da yake su nema. Ka san aljanu jinsi uku ne. A cikin su akwai masu fuka-fiki su riƙa taki sama. Su dai sun ce mina salihu no mina duna zalika ko kunna da rayuka gidada. Cikin ma akwai jinnin nasibina na faru min aljinni yastami'una alquran. Akwai kuma fasikai wanda ba sa alkhairi, irin sa aka ce mu nemi tsari da su, Allah kare mu.
Saboda
Aljanu ba ai ka san rayuwar su ce ba irin tamu ba. Eh, saboda su abin nan masu fuka-fikin wannan su ne akan samu masu taki su hau sama su jiyo magana, eh, su zo daga mala'iku me za a yi mana damanar bana, su zo su gaya wa boka wanda ya kafircewa Allah. Eh, yanzu ma duk ƙarya ne tunda ba sa hawa sama. Allah ya aje tauraruwa tana kaɗo su, shine in ta kaɗo su mukan ganin abu da daddare tar mu ce ga ma'i can. Wani ta ƙone su, wani mutu, dan aljani yana mutuwa. Rayuwarsu ce ba irin tamu ba. Shi aljani yanzu ya kwanta da matarsa ta da matarsa shekara ya kwanta da matarsa ta ɗau ciki awa 8 za ta haihu, za ta haihu. Ya shekara 200 iya shan nono, ya mutu da wuri shekara 10,000. Can kuma yan aike yanzu mu kalle su ga sunan sun taho fada Suleimana, sun ga mulki wanda ya fi ƙarfin nasu.
Falamma ja'a Sulaimana.
Lokacin da suka zo fadar Annabi Suleimana da wannan wato kyauta.
Qala atumidunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atikum.
Annabi Suleimana yanzu ya ce atumiduna ni bi mali, shin ni za ka kara da dukiya? Abin da Allah ya ba mu na ilimi da annabta khairun mimma ataku. Inda musulmi ya gode wa Allah. Da Allah ya ba musulmi ya kamata mu yi wa Allah godiya. Mun ci riba. Wannan kalma ta la ilaha illallah Allah sa mu cika da ita. Allah ta mu da wannan kalma. Allah sa mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah. Yace bal
Bal antum bi hadiyatikum tafrahu.
Yace yanzu wannan ne kuke alfahari ya burge ku?
Irji ilayhim.
Yace duk ku ɗau kayan ku ku juya.
Falanatiyannahum bi junudin.
Yace ina sauraron ta ta zo da rundunar ta ta karɓi musulunci. In na ga shiru shiru falanadiyan ni ne zan zo ƙasar ku da runduna ta.
La qibala lahum biha wala nukhrijannakum minha zillatan wa hum sagirun.
Yace iko in na riga na shigo ƙasar ku ba ku da ikon fito na fito mai makawama ba za ku iya ba. Zan fitar da ku kuna kaskantattu.
Allahu akbar.
An ce yan aikin su dubu ne suka ware gefe suke gaya shugaban su cewa abin da za a yi mu bashi haƙuri mu roke shi ya bar mu a nan in ta ga shiru ta biyo.